إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الإسلام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muna daɗa yabo da godiya ga maɗaukakin sarki da ya raya mu zuwa wannan lokaci a wannan yammaci mai albarka, ya tara mu a wannan gida na Allah mai albarka. Muna a masallacin Gwallaga a nan babban birnin Baucin Malam Yakubu, halifan mujaddadi na wannan yanki. Yau kuma muna daren Lahadi 15 ga watan Shawwal. Kar wanda ya ce min 14, daren Lahadi nake magana, ba Asabar ba. Daren Lahadi 15 ga watan Shawwal shekara ta 1438, wanda ya dace da 9 ga watan Yuli na shekara ta 2017. Mun taro domin mu karu da juna, mu faɗakar da juna. Ba mu zo da sabon maudu'i ba, mun zo da abin da yake mun san shi, mun iya shi, mun fahimce shi, mun saba da shi, amma kuma muna buƙatar kullum mu ƙara faɗakar da kawunanmu a kan shi. Taken maudu'in wannan muhadara, kamar yadda ɗan uwa mai gabatarwa ya faɗa, shine sunna jirgin tsira. Jirgin nan ne da muke roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa muna cikin fasinjojinsa, domin mun tabbatar da inda zai dire shi ne bakin ƙofar aljanna, kuma duk wanda yake cikinsa zai shige ta insha Allah. Ya Allah ka samu a cikin wannan jirgi, ya Allah ka tabbatar da mu a wannan tafarki, ya Allah ka daɗa haskaka mana gaskiya ka ba mu ikon bin tafarkinta, ya Allah ka gwada mana ƙarya ƙarara ka ba mu ikon kauce mata. Sunnan nan da muke magana sunnar waye? Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da akwai buƙatar mu ƙara sanin wane ne manzon nan da ake maganar sunnarsa, domin ba za mu san darajar sunnar ba sai mun san wane ne mai sunnar, gawa ta jinginu. Annabi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayye a cikin talikai. Idan aka ce talikai, kalma ce da ta fassara al'alamin, alhamdulillahi rabbil alamin ko? To sai aka ce menene al'alamin? Sai Fir'auna ya tambaya, Annabi Musa ya bashi amsa. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Yace waye ubangijin talikai? Yace shine ubangijin sammai da ƙasa da duk abin da ke cikin su da tsakanin su. Don haka duk abin da Allah ya halitta a sama yake ko a ƙasa ko a tsakanin su, a tudu yake ko a ruwa, a sarari yake ko a ɓoye, mutum ne ko aljani ko mala'ika ko dabba ko kowace irin halitta, mun san wannan halittar ko ba mu sani ba, to fiyayye a cikin halittu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabin Allah ne zaɓaɓɓe mafi daraja, da Allah ya zaɓan masa littafi mafi daraja, ya aiko shi ga al'umma mafi daraja da albarka. Sunan Allah ya haɗu da sunan manzo a ko'ina da ko'ina. A kowane lokaci Allah ya faɗi sunansa, to sai ya kawo sunan manzo a tare da shi, kuma ya ce shi ne fitilar da aka aiko ta haska duniya. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Fitila ce mai haskaka duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce rahama ne ga talikai, wa ma arsalnaka illa.
Rahmatan lil alamin. Don haka Allah ta'ala ya gwama sunan manzon nan mai daraja da albarka da sunansa ko'ina. Idan Allah ta'ala yana maganar imani, yakan ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Da Allah ta'ala yayi magana waɗanda ke cutata ma manzonsa, sai ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adaban muhina. Innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu, da suka yi izgili da Allah, suka yi izgili da manzon Allah, sai Allah ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Shine kadaitaccen halitta da Allah ta'ala ya sha rantsuwa a kansa. Idan Allah ta'ala zai kare shi ko ya ba da labarinsa, sai ya rantsuwa. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Kafin Allah ta'ala ya ce wala sawfa yutika rabbuka fatarda, me ya ce? Kafin nan me Allah ya ce? Wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka ma qala. Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da ma zai maganan halayensa da ɗabi'unsa, sai da ya sha billahi lazi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lamu ɗin nan lamul qasam ce, rantsuwa ce. Shi kaɗai ne wanda Allah ta'ala ya ce a bi shi don a tsira. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Wannan manzo mai albarka mai daraja shine muke maganar sunnarsa. To menene sunnarsa? Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce rayuwarsa. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ayyukansa. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce maganganunsa. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce karantarwarsa. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ɗabi'unsa. Ka taƙaice, sunnar Manzon Allah ita ce rayuwarsa, ita ce tafarkinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai matsayi a addini, wanda yake tafi kafaɗa da kafaɗa da bin Alƙur'ani da Allah ya sauka masa. Shi yasa shi kaɗai ne wanda Allah ya bashi license na fassara Ƙur'ani. Yace wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Mun saukar maka da ambato don kawa mutane bayanin abin da aka saukar masu. Ashe alhaki ne da Allah ya ɗora ma manzonsa cewa ya bayyana mana darussan Alƙur'ani, ya bayyana mana abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so mu yi aiki da su a rayuwarmu. Don haka malamai ke cewa Alƙur'ani da kansa ne ya yi nassi kan hadisi, tunda shi ne ya ce a saurari manzon Allah, shi ne ya ce a bi manzon Allah, shi ne ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Shi ne ya ce in an bi annabi an bi Allah, wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Shi ne ce duk abin da annabi ya zo da shi a karɓa. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Don haka baka zama mummune sai kana mai cikakkiyar da'a da biyayya da amincewa ga hukunci da fatawoyi da bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Ba shi dacewa, ba shi kamata, ba ya daidaita ga mumini Allah da manzo yayi hukunci kan wani al'amari ya zan shi ko yana da zaɓi ya ce ba haka nake so ba.
Zaɓin mumini shine zaɓin da Allah da manzo yi. Kuma idan annabi yayi doka, to dole ne sai an karɓe ta, sai an yarda da ita, kuma dole ne sai an miƙa wuya, kuma sai an ji daɗin ta. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Don haka da an ce ku zo zuwa ga Allah, ku zo zuwa ga manzo Allah, idan ku mummunai ne, to amsar ku ita ce labbaika wa sa'daik, amsar ku ita ce sami'na wa ata'na. Allah ta'ala ce innama kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Don haka ayoyin Alqur'ani sun ba wa annabi tabbaci da garanti na cewa abin da ya duka daidai yake, baya saba ma Allah, baya saba umarninsa, baya kirkira ƙarya ya jingina ma Allah mahalicci. Allah ta'ala ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Don haka ya zama dole abin da annabi ya zo da shi ai imani da shi. Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Haka takeice Allah tabaaraka wa ta'ala da kansa ne ya umarci annabi ya karantar da mutane addini. Ya karantar da mutane addini ne kuma da alkur'ani da kuma hadisi. Shi kuma da ya karantar sai ya ce to ku isar da saƙona zuwa ga jama'a, ballighu anni walau aya. Wani zai ce to ai dai yana nufin ku isar da Qur'ani, sai mu ce to wannan hadisin kuma ya za ka yi da shi? Shi hadisin da yake ka isar da Qur'ani shi ba za ka isar da shi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a. Ku saurara, an bani Qur'ani, an bani irin sa tare da shi. Qur'ani biyu kenan aka ba annabi. Qur'ani guda nawa ne? Guda ɗaya ne. To menene irin alqur'ani? Sunna. Shi yasa ya ce yushiku ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi yuhaddathu bi hadithin min hadisi فيقول بيننا وبينكم كتاب الله عز وجل فما وجدنا فيه من حلال استحللناه وما وجدنا فيه من حرام حرمناه. Annabi ce nan gaba za a cimma wani mutum yayi kishingide akan filonsa, akan katifarsa, yana shan tea ko yana browsing na internet, a bashi labarin hadisi na ya ce tsakanin mu da ku littafin Allah ne ya ishe mu. Idan mun ga halal a littafin Allah mu halalta, idan mun ga haram a littafin Allah mu haramta. Manzo Allah ce ala wa inna ma harrama rasulullah mithlu ma harrama Allah. Duk abin da manzo Allah ya haramta daidai yake da abin da Allah ya haramta. Saboda me? Saboda yana da garanti. Wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗin son zuciya. Akwai hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsoratar da mu ga mutum lokacin da za a fara guje ma sunnarsa, lokacin da za a fara kyamarta. Yace mana Qur'ani da hadisi tagwaye ne, tare suke. Taraktu fikum shay'aini ko amrayni lan tadillu ba'dahuma, kitaballahi wa sunnati, walan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Qur'ani da hadisi, Qur'ani da sunna tare suke tafiya, kuma ba za su rabu ba har sai sun same ni a tafkin alkausar wanda Allah ya darajanta ni da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawaita faɗin falala da darajar masu ɗaukar sunnoninsa suna yaɗawa. Yace naddara Allahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha wa hafizaha wa ballaghaha farubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu wa rubba muballighin aw amin sami' wa rubba hamil fiqhin ghairi faqih.
Manzo Allah ya ce naddara Allahu ra'an, ina roƙon Allah ya faranta fuskar, ya haskaka fuskar, ya sanya annuri ga fuskar wanda ya ji magana ta, ya kiyaye ta, ya riƙe ta, ya isar da saƙonta. Manzo Allah ce da yawa wanda zai ɗauki ilimi ya kai ma wanda ya fi shi fahimtar ilimin, da yawa wanda zai isar da saƙo ga wanda zai fi shi fahimtar saƙon, da yawa wanda zai isar da saƙon da shi bai ma gane shi ba. Muradi dai a ɗauki sunonin manzo Allah a watsa cikin jama'a, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da masu basira da za su fayyace da tantance da ba da bayaninsu. Haka ya ku ‘yan uwana, ba za mu zan masu imani ba sai muna son annabi, sai muna girmama annabi, sai muna darajanta shi. Wannan shine abin da sahabbai suka fahimta a addini, wanda yasa suka bawa annabi darajar da babu wani ɗan adam da suka bashi ita. Amr ibn al-As yana cewa saboda kwarjinin manzon Allah da ƙaunarsa, ya ce wallahi ban taɓa cika fuskata da kallonsa ba. Don haka da za ku ce in sifaita shi ba zan iya ba. Wani ya ce ma Sayyidi Abu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya son ku yake da manzon Allah? Yace fiye da yadda muke son iyalanmu, fiye da yadda muke son ƴaƴanmu, fiye da yadda muke son kuɗinmu. Yace kai wallahi son da muke ma manzon Allah ya wuce son da mai kishirwa a lokacin tsananin zafi yake yi ga ruwan sanyi idan ya gansu. Za ka yi mamakin wannan ba, tunda shi ne wannan maganar lokacin da za a yi hijira, ai shi ne ya halarci manzo Allah akan gadonsa a lokacin da takobi sama da 100 suna waje suna jiran su zo su yi ta'addanci. Ya ce manzo Allah ka kama hanya, ni zan kwanta akan gadon. Akwai sau da ƙaunar da ya wuce wannan. Makiyakansu sun shaida sahabbai suna son annabi, suna girmama annabi, suna darajanta annabi. Zaid ibn Dasina lokacin da aka kamo shi za a yi masa hukuncin kisa, Abu Sufyan radiyallahu anhu lokacin bai musulunta ba, yayi wani izgili, ya ce masa dan ya roki a bashi dama yayi sallah raka'a. Suka ce ga fili game da yayi sallah. Yace wallahi yanda nake jin daɗin sallah nan ba domin kada ku tuhumce ni da rakin mutuwa ba. Ku dubi sadaukai namijin duniya, ba zancen kuka, ba zancen sakin fitsari, ba zancen rugawa da gudu. An sake shi yayi sallah. Yace wallahi yadda nake jin daɗin sallar nan ba domin ina gudun ku zarge ni da jin tsoron mutuwa ba, da na ƙara. Yace amma ba komai, ku zartar da abin da kuke niyya. Suka daddaure shi, suka shirya kashe shi. Sai Abu Sufyan yana dariya ya ce masa, ko kana sha'awar a ce Muhammadu ne da ya dora ka kan wannan tafarki, shine za mu daure mu sake ka? Sai murmushi ya ce wallahi bani fatar ku sake ni ku fasa kashe ni, in dai a dalilin haka kaya za ta soki kafar manzon Allah. Abu Sufyan ya ce tabbi wallahi ma ra'aitu ahadan yu'azzimuhu ashabuhu ta'zima ashabi Muhammadin Muhammada. Yace na yi yawon duniya, na je wurin sarakuna, na je wurin masu daraja, na je wurin malamai, ruhbanawa na Yahudawa da Kiristoci. Yace ban taɓa ganin mutumin da yaran shi, abokan shi, sahabban shi, almajiran shi suke girmama shi irin girmamawa da sahabbai suke masa ba. A ranar Uhud mata da yawa, ba wai maza ba, mata da yawa sun nuna rashin damuwa akan mutuwar mazajensu, an kashe ƴaƴayensu, an kashe ƙanninsu, an kashe gatansu. Duk wanda aka ce an kashe su ce ina manzo Allah. Kullu khatbin ba'daka ya Rasulullahi jala. Manzo Allah duk abin da ya faru in dai kana nan da ranka da lafiyarka hankalinmu a kwance yake. To wannan shine gadon da aka bar mana, wanda malamai magabata bayan wucewar sahabbai irin tabi'ai su Sa'id ibn al-Musayyib, su Al-Hasan al-Basri, su Ayyub bin Abi Tamimah as-Sakhtiyani, irin su Abdurrahman ibn Mahdi, gangaruwa ga su irin su Imam az-Zuhri, su Hammad ibn Salamah ibn Dinar, da ire-iren su har a gangaro ga su Malik ibn Anas da Shafi'i da makamantansu. Kowannensu abin da yake, wato abin da yake na girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa abu ga misali da shi.
Akwai wanda a cikin su yana karanta hadisan manzo Allah sai shauki ya kama shi. Ayyub bin Abi Tamimah as-Sakhtiyani in yana karantar da hadisi sai hawaye suna fito masa saboda shauƙin manzon Allah, sai ya sa haɓar rigarsa yana goge hawaye yana ma ashidda zukam. Kai, mura tana da tsarguwa, kun ba mura ce ke damunsa ba, baya so a gane dalilin da yasa yake kuka. Son manzon Allah ne ya cika zuciyarsa da shauƙi da buƙatuwar haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan su ne manzon Allah ya faɗa a hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda Imam Muslim ya ruwaito, da yake ta daga cikin al'ummata akwai waɗanda suka fi kowa ƙaunata kuma su ba su ganni ba. Manzo Allah ce amma ɗayansu yana fatar da zai ganni ko da wannan ganin zai sa ya rasa duk abin da ya mallaka a duniya, ciki har da iyalansa. Ya ku uwana, malamai sun yi bayanin irin wannan so da ake ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a rasa har tsawon tarihin duniya masu yinsa ba, amma fa yana da alamomi. To in ka san wa'annan alamomin sai ka auna kanka, shin ni ina cikin masoyan manzo Allah ko bana ciki? Duk yanzu da nace ina masoyan manzo Allah su daga hannu, eh, ashe ba su da yawa. Kowa ma zai ce ni masoyan manzo Allah ne, ko ba haka ba? To amma in aka zo aka dora mu a sikili, shi wai ko gaskiya ne mu masoyan nasa ne? Malamai suka ce abu na farko a samar da irin wannan ganin kima da darajantawa ta annabi a zuciya, kamar da Allah ta'ala ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wannan duk annabi ne. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, shi kuma ubangijin annabi ke. Ku darajanta shi, ku taimake shi, ku girmama shi. To ita girmama wannan tana da alamomi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga sai alamomin da ke bayyana girmamawa da suke masa, akwai abin da ake bayyanawa cewa in suna zaune a gabansa, saboda irin natsuwa da suke da ita, kamar tsuntsu yana kan bisa kan ɗayansu kuma baya son ya tashi. Ko gyara zama kai ai zai ya tashi ko ba ka ba. Suna natsuwa, ba sa iya daga kai su cika fuska da kallonsa, ba su daga murya sama da tasa. Allahumma illa mutanen karkara da suke zuwa waɗanda na dubban addini ba su riga suka ratsa su. Don haka ba ƙauye zai zo daga karkara ya biyo ta bayan darnin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya Muhammad, manzon Allah ce masa ha'um. Manzon Allah saboda rahabarsa, sautinka in ya wuce na manzon Allah ka shiga uku. To in suka daga sauti, sai annabi ya daga sautinsa sama da nasu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yi masa salati na daga cikin girmama shi, kuma wanda yafi yawan yi masa salati shi yafi kusanci da shi a aljanna. Sannan ba ka son manzo Allah sai kana son wa'anda yake so yake ƙauna. Duk mutumin da ya rayu a duniya yana da masoya, haka ne ko ba haka? Duk duniya mutum dole yana da waɗanda su yana so suna ƙaunar su kuma yana tare da su. To dole ne ka zamo kana ƙaunar iyalansa, dole ne ka zamo kana ƙaunar danginsa, dole ne ka zamo kana ƙaunar almajiransa, kana ƙaunar surukansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba office office a cikin littafin Alkaki da Ruwan Zuma na kawo kusan office 20 wanda ya asanin mu mutane. Shi ma yana da ministry sai, ba yana da wanzami ba, ba yana da ladani ba, ko ba haka ba, ba yana da jakadu ba wanda yake aikin su garuruwa da sauransu, ba yana da abokan sirri ba irin su Huzaifa da yake ce masa azintu laka an tadkhula fi ɗari wa tattali ala siwadi hatta anhaka. Huzaifa ne maka izini ka shiga gidana duk sanda kake so, kuma na yarda ka kalli kowane sirri na matuƙar ban dakatar da kai. Manzo Allah ya raba ofisoshi daban-daban, yana da surukai, yana da ƴan uwa, yana da dangi, yana da masoya. Wa'annan sun suna cikin alamun son manzon Allah. Sannan daga cikin alamun son manzon Allah shine son sunnarsa, son rayuwarsa, bibiyar labarinta, ɗaukar darussa na aikatawa a cikinta. Kullum kana da awar kana son manzon Allah, in an ce maka ‘ya'yansa nawa ma baka sani, in an ce maka wace irin siyasa ce ya aiwatar tsakaninsa da masu mulki na zamaninsa baka da abin cewa.
In an ce maka ya salon jagorancinsa da almajiransa yake, kuma baka da abin faɗa. Duk wani abin da kake a rayuwarka, manzon Allah ya taɓa yin irinsa. Duk wani yanayi da ka taɓa shiga, kowane iri ne, in na daɗi, in na ciwo, in na farin ciki, in na damuwa, in na ɗaukaka, in na wahala, in kai ɗan gudun hijira ne, in kai maraya ne, kowane hali ka shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa shiga wannan halin. Wani mataki ya ɗauka? Idan kai shugaba ne, idan kai talaka ne, idan kai malami ne, idan kai almajiri ne, idan kai mai hali ne, an yi lokacin da Annabi ya ɗan samu zarafi. In kai ɗan kasuwa ne, Annabi ya taɓa yin fatauci. In kai makiyayi ne, Annabi ya taɓa yin kiwo. Duk abin da kake cikinsa akwai shi a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To karatun wannan rayuwar da kwaikwayonta da taimakonta da kariyarta, wanda Allah ta'ala ce wa yansuruna Allah wa rasulahu, yana maganan ansar, mutanen Madina, lil fuqara muhajirun mako lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan, sai ce wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Suna taimakon Allah da manzo. To ya zaka taimaki Allah? Kuɗi zaka bashi? Addinin sa ne zaka taimaka. Ya zaka taimaki manzo Allah? Me zaka yi masa? Sunnar sa ce zaka yi tsaye ka taimake ta, ka ba ta kariya. Kuma wannan shine abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Daga cikin alamomin son Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai gaskata duk abin da ya zo daga wurinsa ba tare da jayayya. A matsayinsa na ma'asumi wanda baya tuntuɓe, baya kuskure, balle ya ƙarya. Akwai girmama ita sunnar wadda ita kanta wahayi ce. Wannan nukta yana da kyau mu fahimce ta, domin wasu sun bayyana suna cewa mun wuce matsayin hadisin Annabi, mun wuce da hadisin Annabi inda wato mun wuce matsayinsa da shi, ma'ana mun kai shi matsayin da bai kai ba. Suka ce shi yasa hadisai suka zama fitina, suka zama virus, haka suna kira a jefa su bola. Hadisi wahayi ne kamar yadda Qur'ani yake wahayi. Hadisi saukar da shi Allah ya ba inji ne ba, inji Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluk wama yudilluna illa anfusahum wama yadurrunaka min shay. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Allah ya saukan maka littafi. Wanne kenan? Wal hikma me kenan? Wannan shine bayanin da Imam Shafi'i cikin risalarsa. Ku karanta wannan risala ta Shafi'i a irin wannan zamani na ƙoƙarin tsokanar sunnan manzo Allah, yana da kyau kowane ɗalibin ilimi ya tabbata ya karanta risala. Ina liman? Wannan risala a samu wani gogaggen malami matashi ko dattijo da Allah ya sa ta a wannan masallaci. Risalatul Imam Shafi'i tana da kyau ƙwarai da gaske. A cikin ta yake bayanin wannan ayoyi da suka zo da maganan alkitabul hikma, ya ce malaman mu magabata sun duba suka ce duk inda Allah ya maganan alkitab ya hada da hikma, ya ce to hikiman nan ita ce sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce wazkuru ni'matallahi alaikum iz anzala alaikumul kitaba wal hikmata ya'izukum bih wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim. Anzala alaikum alkitaba wal hikma, ya sauka muku Qur'ani, ya sauka muku hadisi. Manzo Allah aiko shi akai da hadisi, ba radin kasa ne ke faɗa ba. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin iz ba'asa. Me ma'anar ba'asa? Ya tayar, ya aiko, arsala. Iz ba'asa fikum rasulan minkum yatlu 'alaykum ayatihi wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikma. Allah aiko shi ya karantar da mu hadisi, ba Qur'ani kadai aka aiko shi ya karantar da mu ba. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum Wa yu'allimukumul kitaba wal hikma. Kuma wannan ita ce sunnar Allah ga annaba. Ba saukakken littafi kawai yake ba su ba, yana da wahayi ke bantacce da yake ba su mai bayyana littafin da sauran abin da babu a littafin. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi Isa, wa iz allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Haka shi ma Annabi Isa yana da tashi hikima da Allah ta'ala ya bashi. Kuma ya faɗa ga alu Ibrahim, ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi rabbika wa kafa bi jahannama sa'ira. Don haka alu Ibrahim, su ai alu Ibrahim? Duk annabawan da suka zo bayansa. Domin tunda Allah ta'ala ya aiko Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, bai sake aiko kowa ba sai a gidansa. Ya ba shi da Isma'il na, ya ba shi wani ɗa Ishaq, ya ba shi jika Yaqub. Duk annabawan da suka zo bayan Yaqub, zuri'an Yaqub ne, tun daga Yusuf da ƴan uwansa 11, bisa kaulin da ke cewa su ne al-asbat wanda Allah ke magana, da su Annabi Salih, da su Annabi Hud, da su Annabi Shu'aib, da su Annabi Musa, da su Annabi Isa, da duk wayannan annabawan, da su Annabi Zakariya da Annabi Harun, duk jikokin Annabi Ibrahim. Sai can ƙarshe sai aka waiwaya gidan Annabi Ismail, sai aka ɗauko daga gidan Kinana. Daga gidan Kinana sai aka shiga gidan Banu Hashim, daga gidan Quraish cikin Quraish, Fihr ibn Ghalib, daga gidan Fihr ibn Ghalib aka shigo gidan Hashim ibn Abd Manaf, daga gidan Hashim aka ɗauko Muhammad ibn Abdullah. Zababbe dan zababbu ke. Ke sa ya ce inna Allah astafa min waladi Adama Isma'il, واصطفى من ولد إسماعيل كنانة، واصطفى من كنانة قريشا، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. Zababbe ne dan zababbe. To an ba Allah, an ba Annabi Alqur'ani domin yayi hukunci, ba don ya tilawa kawai ba. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nas, sai ce bima araka Allah. Haka wani zai zo ce to Annabi yana ijtihadi, sai mu ce eh, ijtihadin nasa daga Allah ne, don cewa yi mun saukar maka littafi litahkuma bainan nas, don kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya gwada maka. Saboda ka inda zai ijtihadin ya zamo ba daidai ba, yanzu nan za ce masa afallahu anka lima azinta lahu hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Saboda ka ijtihadin manzon Allah ma ma'asumi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sukan zo da wani rubabben hadisi wanda ya zo ta hanyar Salih al-Murri cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka ka muku magana ta, ku gwada ta da Alqur'ani, in ta yi daidai da Qur'ani to ni na faɗa, in ba ta yi daidai da Qur'ani ba to ni ba ruwana da ita, ba magana ta bace. Malamai suka ce to shi wannan hadisi mu fara gwada shi da Qur'ani mu gani. Shin Qur'ani cewa duk magana ta zo ga Annabi sai an koma ga Qur'ani yan gitta ta? Kalla. Cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim ولعلهم يتفكرون. أي آية وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Da kuma hadisin mursal ne, kuma mursali ne na Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri duk da darajarsa da matsayinsa a addini da martabarsa, dan gidan manzon Allah aka yi rainonsa, akwai martaba da ta wuce wannan? Shugaba ne daga cikin shugabannin malamai, amma idan yayi irsali malamai ba su karɓa, saboda bai cika irsali ba in yana da malami nagartacce zai kuri da shi. Sabanin Sa'id ibn al-Musayyib, zamanin su ɗaya. Shi kuma Sa'id ibn al-Musayyib baya ɓoye sunan malami sai ya zan hamshaki ne sananne a lokacinsa. Saboda in Sa'id ibn al-Musayyib ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malamai sun ce duk an bibiyo wa'annan marasil nashi, an tarar da tsakaninsa da manzon Allah, tsakaninsa da sahabbai, nagartattun mutane ne, fitattun malamai.
Amma Al-Hasan al-Basri an bincika duk inda bai faɗi sahabin ba, to ba sahabi ba ne, wani rubabbin malami ne na wancan lokaci wanda yana gudun ya faɗe shi. Daman mudallisi da mai irsali ba sa yin ƙarya, ba ƙarya suke yi ba, amma suna ɓoye abin da sai kun yi bincike sannan ku gano shi. To kun ga irin wannan hadisi sai in bid'a su ɗauka su ce to mu wannan hadisi ya ci karo da Qur'ani. Yaya za a yi annabi ci karo da Allah? Yana yiwa? Ya za a yi gaskiya ta ci karo da gaskiya? Qur'ani gaskiya ne, hadisi gaskiya ne, ya za a yi su ci karo? Hanya ta ilimi ita ce idan hankalinka ya baka hadisi ya ci karo da Qur'ani, ka dawo a duniyar ilimin hadisin ka binciki mai malamai suka ce. Ko dai ka tarar da babu hadisin ba na ƙwarai ba ne, shi yasa ya ci karo da Qur'ani, ko ka tarar da hankalinka ne yana da matsala. Akwai kana da magabata malamai da suka fika ilimi, suka fika wayewa, suka fika basira, suka fika hankali. Amma ka zo ka ce eh to ya inganta a Bukhari, amma dai a hankalce. To a wani hankali? Hankalin ɗan Najeriya? Wanda fitintinu da tashin hankula da tashin bama-bamai da talauci da yanayin rashin abinci da rashin zuwan albashi, hankalin nasa yasa yayi nan yayi nan? Wani irin hankali kake magana? Shi Bukhari bai da hankali ne? Tsakani da Allah jama'a. Ku duba fa duk cikin ulama ba waɗanda ake cire mahula kamar malaman hadisi. Kowane fanni ka sani in baka san hadisi ba kana da saura. Saboda sai ka je gaban malamin hadisi don ya taimake ka. Misali in kana neman tarihi dole ne sai ka koma wurin malaman hadisi, saboda su baka hanyar da zaka tantance. In kana karatun Qur'ani kana neman fassara sai ka je wurin malaman hadisi ka faɗa masa ya Annabi ya fassara, ya Abubakar ya fassara, ya Aisha ta fassara, wurin su ake samun wannan. In kana maganar hukunci ka ce kai fiqh kake kuri da shi, fiqh ana ya sababu dalili daga jakar gidanku ne zaka ɗauko hukuncin? Dole sai ka je wurin malaman hadisi. To duk malaman hadisi na duniya suka taru suka ce amirul mu'minin fil hadith huwa Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il ibn Bardizbah al-Bukhari al-Ju'fi. Duk malamai sun cire masa hula su yadda da shi, sai ka ce ai shi baya da hankali, kai yau kai hankali. Saboda Allah akwai mutuntawa ga malamai magabata a wannan. Wani abu da ya kamata mu ƙara sani shine cewa yadda Allah ya saukar da Qur'ani ya saukar da hadisi, haka ya ba Qur'ani kariya ba hadisi kariya. Da yawa malamai suna tafsiri suka zo wa anzalna ilayka dhikra cikin suratu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, aya ta 6 suratu Hijr ko? To ba mu farkon ayar Allah rahma, ba mu farkon ta. A ba haka ba ne, ƙarshen aya ne wannan. Okay, to gaskiya ne. To ba mu aya biyu kafin ta. In ba haka ba yanzu in tambayi hajiya laptop ta bani labari. Gashi inna nahnu, gashi ko ta bani. Allah ta'ala ya ce law ma ta'ti ma law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin ma nunazzilu al mala'ikata illa bil haqqi wama kanu idhan munzarin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sai malamai da su ce eh to ana nufin Allah ya kare Qur'ani. Babu shakka Allah ya kare Qur'ani, amma shi hadisi ba zikir ba ne? Ba zikir ba ne? In ka ce Allah ya kare Qur'ani bai kare hadisi ba, kai tuka da warwara. Domin duk a Qur'ani ina ne bayanin salloli biyar daki daki, ina ne bayanin raka'o'i? Yanzu raka'a nawa muka gama? Uku ko? In mun tashi dawa za mu yi? To ina Qur'ani ya ce kai uku nan kai huɗu nan? Idan muka je ga raka'a ruku'i nawa muke mata? A kowace raka'a ruku'i nawa muke? Sujuda fa ina yake a Qur'ani? Ina kabbarori? Ina tahiya? Ina tasbihi? Ina sallama? Amma na sallallahu da Allah ya ce wa aqimus salata wa tuska ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku zo ku yadda dake shi kenan. To ta ina za mu samu bayani? To sai Allah ta'ala ya kare wa aqimus salata, amma bai kare yadda za a gane adadi yadda za a yi sallar ba. Shi yasa malamai suka ce hifzul kitab yastalzimu hifzus sunnah.
Kuma Allah ta'ala ya ba sunnan nan kariya matuƙa. Akwai hanyoyi biyar da Allah tabaraka ta'ala ya tsare sunna da su. Na farko, Allah ta'ala ya ba wa annabinsa mazaje masu tsananin himma da kula da ƙwanƙwanto wajen ganin shige da fice da hawa da sauka da shiru da kawaici da kowane irin hali na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya ba da labari yadda yake, da yake shi ɗan kasuwa ne. Yace ina da wani makwauci da muke musayar zuwa gurin manzo Allah da shi. Idan na je yau, shi sai tafi kasuwa, shi kuma gobe ba zai kasa hajarsa ba. Ni gobe ba zai kasa hajarsa ba, zai zo wurin manzo Allah, ni kuma in tafi kasuwa. Yace in muka dawo sai mu haɗu, sai ya faɗa min abin da annabi ya faɗi a yau, ni kuma in faɗa masa abin da annabi ya faɗi a jiya. Saboda tsabar kula, in baya nan ma sai ya aiko wakili. Yanzu kamar wannan muhadara, kace to bana iya zuwa, amma da Allah ga waya ta, aje a yi min recording. Wato Allah ya ba annabi almajirai masu bin diddigin al'amarinsa. Kuma sai Allah ta'ala ya kawo wasu bayin Allah waɗanda ba su da wata buƙata sai neman hadisi, irin Abu Huraira. Shi yasa kuka ga Abu Huraira radiyallahu an, Allah ya bar shi da talauci a lokacin ta yadda bai iya zuwa ko ina, bai da wata buƙata, ba kasuwa, ba aikin gwamnati, ba ya da zumu a garin bare ya yawo. In kaga ya rabu da annabi, annabi ya shiga gida. In annabi zai kai ziyara gidan wani, tare da shi za a je. Zaka duk abin da zai gudana a kan gidansa. In an yi wani bako daga wani gari, a gabansa duk abin da aka yi gabansa aka yi. In an tashi an je wani wuri, tare za a je. In a nan masallacin ne, in wata mata ta zo ta yi fatawa, in aikin hajjin ne aka je, in umra ce aka tafi, in jihadi ne, duk abin da aka yi. Sai dai shekara 4 tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ya da inda yake zuwa. To ko a ATBU ka shekara 4 za a baka digiri, ko ba haka ba? Tare da baka wuni can bare ka kwana, sannan kana weekend, sannan ga holidays, ko ba haka ba? Amma still ana baka digiri. Shi yasa yafi sauran wato ainihin marwaita hadisi, yana da hadisai sama da 5,374. In ka kasa su ga adadin kwanukan da ya tare da manzon Allah, bai ruwaito hadisi huɗu a wuni. Kaga wannan baya da yawa, amma saboda lizimtar sa sai ya zanto yafi sauran wayanda su ba su lizimci manzon Allah irin lizimtar da ba. To na biyu, sai Allah ya ba su kaifin harda da basira. Ba ni zaton za a sake maimaita irin kwakwalen sahabbai da aka yi, ko ma na tabi'ai ko na tabi'ut tabi'in. Saboda me? Saboda Allah ta'ala yana tafiya da kowane zamani daidai buƙata. Yanzu muna da abin da ke hardace mana, muna da Sheikh Google ko? Eh, muna da al'allama ash-shamil a cikin kwamfutocinmu. So akwai hanyoyin karatu, muna da littattafai ma ga sunan da yawa, zamanin su babu. Sai Allah ya ba su basira. Ba wai a zamanin sahabbai din, Nana Aisha radiyallahu anha, mutum zai zo da waƙarsa baiti 80, shi ya kashe dare ya rubuta baiti 80. In ya ƙare sai ta ce masa, to kana so in karanto maka ita daga farko ne inda ka fara, ko kana so in fara daga baitin ƙarshe in yi riba zuwa na farko? Ina ga ko Fatiha aka ce kullum sai ka karanta ta sau da yawa, ko Fatiha aka ce kai reverse yana da wahala. Wallahi haka za su riƙe reverse, suna wannan da yawa. Baka taba jin waƙan nan ba, baiti ɗaya ɗaya ɗaya, baiti 100, baiti 120, amma ka ce to zan mai da ita amma da reverse har ka koma farkonta. Basira. Zamanin Imamu Shafi'i ake cewa ya ga wasu gwarawa, ƙwara, ba Larabawa ba ne, kila Farisawa ne, wani yare suke yi dai, matasa suna faɗa. Ya ta ƙoƙarin ya raba su, to abin ya zama fitina. Daga baya bai san abin da suke faɗa ba, amma haka ya rinka nuna wannan ya ce wannan ya ce kaza, sai wannan ya ce kaza, sai wannan ya ce kaza, sai wannan ya ce kaza, har aka gano waye mai gaskiya waye mara gaskiya. Kuma shi bai san fassara abin da suka faɗa din, amma ya hardace.
Basira Allah ta'ala ya ba su ba ta wasa. Wannan yasa suka kiyaye duk abin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kowa ya kiyaye gurgurdon nasa. Wani ya samu damar karantawa, wani bai samu. Wanda ya fi su gaba ɗaya, inji Abu Sa'id al-Khudri, ya ce wa kana Abu Bakr a'lamana bi Rasulillah. Abubakar duk ya fi mu sanin manzo Allah, amma hadisan sa ba su da ya, saboda me? Saboda bai daɗe bayan manzo Allah ta da zai samu damar da zai karantar ba. Sabani irin su Ibn Umar, irin su Jabir, irin su Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wanda ƙarshen rayuwar manzo Allah ko da ya zo suratul Maida ta sauka, amma yayi tsawon da dan abin da ya samu din ya karantar da mutane, kowa gwargwadon damar da Allah ya bashi da yawon duniya da don in kana tsakiyar manyan sahabbai da wai a buƙaci a tambaye ka, saboda abin da zaka faɗa musu su ma sun sani. Amma da ka je inda babu sahabi, to ka zan babban malami, sai kai ta karantar da abin da ka sani. Hanya ta uku ita ce rubuta hadisi. Ita ma wannan na ga suna ɗauko shubuhoyi. Wannan shubuhoyin da ake ɗauko, ƴan uwa, ina so in baku wani sirri kusan da shi. Wallahi ba sababbi ne ba, ba nan cikin Najeriya ka haife su, amma kuma ba tsofaffi ne ba. Abin da nake so in ce, ba wai yanzu ne ake kago waɗannan shubuhoyin. Wanda suka kago su su ne Turawa 'yanci rani da suka zo suka karanci addini a ƙasashen Laraba. Amma kun san misalin su? Me sunan hukumar tsaftace muhalli a nan Bauchi? Ba sefa ko? Ma'aikacin hukumar ba sefa, in ka bashi fayil ka tura shi GRA, ba zai zo maka da labarin gidaje masu kyau ba, tituna lafiyayyu, ko ba haka ba? Zai zo maka da sakawai ya fashe wuri kaza, ko ba haka ba? Gini ya karkace ya tare hanya wuri kaza. Wato su sun zo ne da ido na criticism, suna tsanar addini, sun zo su ga menene illa ko aibi a cikinsa. Zaka ko da babu aibi, aibin na idanun sai sun gani. Haka suka tattara shubuhohi, suka buɗe makarantu, aka tura 'ya'yan Larabawa suka zo suka yi rubutu da Larabci, suka watsa tunaninsu. Duk wannan shubuhohin Kasim Amin ya faɗe su a cikin Fajrul Islam. Abu Rayya ya yi littafi wanda Al-Muallimi Al-Yamani ya yi masa fata-fata. Sannan Muhammad Mustapha Sibai shi ba cikin as-sunna wa makanatuha fita shi ma yayi kata-kata. So duk waɗannan shubuhohin wallahi suna nan rubuce, kuma malamai sun daɗe da maganin su. Amma wani wanda bai karanci hadisi ba sai ya je ɗauko waɗannan shubuhohin, bai san abin da malamai suka faɗa kai ba, sai ya wahalar da mu, ya sa mu dawo ƙasa. Aikin da shekaru 30 Malam Abubakar Gumi ya gama da shi, yanzu dole mun dawo ƙasa don mu sake bita, don kada a yi ma sunnar manzo Allah ɓanna. So suna cewa ba a rubuta hadisi ba sai daga baya. Ƙarya ne, ƙarya ne. Suna kawo hadisin da Imam Shafi'i da Al-Khatib al-Baghdadi, littafai kowanne su littafi akan hadisi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La taktubu anni ghayra al-Qur'an, faman kataba anni ghayra al-Qur'ani falyamhu." Kar ku rubuta komai daga wurina sai Qur'ani, in ba Qur'ani ba duk abin da ku rubuta ku goge. Suka kawo hadisai tari da suka tabbatar da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi rubutun a gabansa kuma da izininsa. Suka ce to wannan hadisi yana wata 'yan marhala ce ta wani lokaci da ya ji tsoron su haɗa Qur'ani da abin da ba shi ba. Ah, to wasiƙun manzon Allah da ya aika zuwa Habasha, zuwa Roma, zuwa Farisa, akwai su ko babu su? Magana ce ya aika ko wasiƙa? Wasiƙun suna nan da rubutun da manzo Allah ya aika su, da sitam ɗin manzo Allah a kansu, ko ba haka ba? Su ba hadisai ba ne? Akwai Abdullahi ibn Amr. Abu Hurairah yana cewa bana cire ma kowa hula sai Abdullahi ibn Amr, fa innahu kana yaktubu wala aktub. Shi rubuta hadisai yake, ni bana rubuta. A kuma lokacin da kawo ƙarar saurin manzo Allah, kace manzo Allah duk abin da ka faɗa Ibn Amr sai ya rubuta. Kuma alhalin kana fushi, kana yarda, wani lokaci kana cikin wani ne. Yace kai Ibn Amr, ya ce ka rubuta duk abin da ka ji. Yace fa wallahi ba kharaja minhu illa alhaq. Yace wannan bakin da ka gan shi wallahi ba abin da ya taba fita ga cikin sa in ba gaskiya ba. Haka ko a wani yanayi nake ka rubuta. Wani ya zo ya ce ya Rasulullah, ba na riƙe hadisi. Manzo Allah ya ce uktubu li hadisha, ku rubuta masa hadisi. Duk wannan ba rubutu ne ba. Akwai suhuf, akwai abin nan takadduna Sahabbai daban-daban. Ali ibn Abi Talib a takobin sa fito da takarda wadda ta yi bayanin diyya, yadda ake bayanan diyya. Abubakar Siddiq a zamanin manzo Allah ya rubuta takarda ta bayani yadda ake rabon zakka. Duk wani tarihi, duk wani fiqhun zakka daga wannan hadisin na Abubakar Siddiq a rubuce yake, ba a karance ba. To kai baka ce ba a rubuta hadisi ba? To su tura sai suka cakuɗa abu biyu: akwai rubutawa, akwai tattarawa. Babu shakka awwal jami'in hadisi wal athar Ibn Shihab amiran lahu Umar ibn Abdul Aziz shine umurci al-Imam Az-Zuhri ya tattara, ce ka tattara hadisan gari kaza da na gari kaza da na gari kaza kai littafi. Zaka sai aka haɗa hadisai da maganganun sahabbai da fatawoyinsu da sauransu da sauransu. Shine Imam al-Bukhari sai ya zo, sai wani malamin sai ba shara, sai ya tace ya fitar da hadisan Annabi zalla ko masu martaba ta ɗaya a wajen inganci. To sai ya yaya da saura, ya jefa su bola. Ya za ya jefa su bola? In ya jefa su bola, ina ya samu hadisan da ya yi raf'u kitabu raf'i ladaini fi salah? Ina ya samu hadisan al-adabul mufrad? Na tabbata an karanta muku shi a nan. Ina ya samu hadisan khalqu af'al al-ibad? Littafi ne. Ina ya samu hadisan at-tarikh al-kabir da at-tarikh al-awsat da at-tarikh al-saghir? Duk Bukhari ya wallafa su, kuma hadisan da ba su cikin wayancan ne. Kuma kace ya jefa su bola? Akwai hadisai da yawa banda na Bukhari wanda sun inganta. Abdullahi dan Fodi rahimahullahu ta'ala da yana maganan a cikin Misbahur Rawi, yana maganan aqsamus sahih, sai ce huwa sahihu wal qawiyyu al jayyid was thabitu as salih wal mujawwad wal hasan al mushbih wal ma'ruf mahfuzuhu. Kashi tara ɗin nan ya ce qabulu dhi ma'ruf. Duk kashi tara ɗin nan malamai sai da aka karɓe su, ba bola ake jefa su, duk an yarda da su. Daga cikin hanyoyin da Allah ya kare hadisi akwai yawon da malamai suka rinke wajen neman sa. In ka bi tarihin malaman hadisi zaka sha mamaki. Shu'ba akan hadisi guda ɗaya ya taɓa tafiya ta sama da kilomita 3000, kuma ƙarshe ya gano cewa hadisin Ziyad ibn Mikhraq an Abdullah ibn Amir an Uqba ibn Amir radiyallahu an, kafin sa akwai Shahr ibn Haushab alladhi qalu bi-shahr bi-dha'f ishtahar. Hadisin yayi rauni. Watanni yana zuwa neman hadisi kwara ɗaya. Malamai suka tattara, suka wallafa, suka tsara, suka fito da littattafai. Kowane fanni ka ɗauka, in mu'jam ka ɗauka, in Musnad ka ɗauka, in sunan ka ɗauka, in duk nau'i na hadisai da ka ɗauka, in mashikhat ka ɗauka, in ajza ka ɗauka, ɗaruruwan littafai za ka samu. Suka fito da ƙa'idodi na tafi da su. Saboda haka hadisi malamai sun ce kashi uku ne: sahihun wa hasanun wa da'if. Shi Bukhari ya ɗau a'la sahih, Muslim ya ɗau mai bi masa, ashabu sunan sun ɗau duk cikin sahih sun haɗa da hasan, sun haɗa da wani ɓangare na da'if. To ko da'ifi ba a jefa shi bola. Saboda me? Saboda shawahid ne. Labari in ya zo ta hanyar da ake ɗan shakku ba a jefa da shi, ajiye shi ake yi. Don in ya zo ta wata hanya sai a haɗa hancinsu, sai a samu mutaba'at da shawahid, sai a ɗaga matsayinsa. Ya ku ‘yan uwana, yana da kyau mu yi ƙoƙari mu zama mabiyan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taken mahadarin da muka ce sunna jirgin tsira. Ba za ka shiga wannan jirgin ba ka zamo cikin fasinjojinsa waɗanda zai kai ka gaɓar aljanna har sai ka sifaitu da wasu sifofi. A wata muhadara da ne a Sokoto, kila za ku neme ta, sunanta As-Siratul Mustaqim, na kawo sifofi guda 40. Amma a nan kawai ina son tsakuro guda 10 waɗanda yana da kyau mu jaraba kawunanmu a kansu. Babbar alama ta Ahlus sunna yana haɗa karatu da aiki.
Ba kawai yana zuwa makaranta yana kabbara ba. In ka dibi rayuwarsa da iyalansa, babu sunna. In ka dibi rayuwarsa a wurin aikinsa, babu sunna. In ka dibi dangantakarsa da iyayensa, babu sunna. A'a, karatu da aiki. Na biyu, Ahlus sunna yana hada tsarkin niyya da ingantacciyar fahimta. Cewa ɗai ni niyya ta mai kyau ba ta isa, sai ya zan kana da fahimta ta ƙwarai irin ta magabata. Na uku, faɗin gaskiya da rashin cin mutunci. Ba dole ne in an yi ba daidai ba ka yi shiru, dole ka faɗi gaskiya, amma kuma ba dole sai ka yi cin mutunci ba. Cin mutunci ba ta farkin Ahlus sunna ba ne. Na huɗu, kauce mafitina tare da rashin tsoro. Wato Ahlus sunna ba su tsakurar fitina, amma in ta zo ba su tsoronta, ba su fargabanta, za su tunkare ta su koya ne. Na biyar, son malamai da rashin tsarkake su. Ahlus sunna suna son malamai, suna darajanta su, amma ba su cewa ma'asumai ne, ba su tunkuɗe maganar manzon Allah saboda tasu. Na shida, sanya addini shine manufa, Allah da manzo su ne abin jibinta, ƙungiya tsani ce, mazhaba fitila ce, malami jagora ne, amma limami shine manzon Allah. Na bakwai, adalci wajen magana da yanke hukunci. Duk abin da zaka faɗa ka zamo mai adalci a faɗarsa. Na takwas, ɗaukar addini da sauƙi tare da rashin yin sakaci da shi. In an ce sauƙi, ba ana nufin ka lalace ba, ba ana nufin ka fita batu ba, amma kar ka rinka tsaurarawa kana kafirta mutane ko kana fasikantar da su. Na tara, rashin tsoron zargi amma ba tare da wato ainihin yin cin mutunci ba. Cewa ni ina gudun a zarge ni don haka ba zan fito ba, a'a, fita ka yi bayani, amma kar ka da cin mutunci. Na goma shine ƙoƙarin haɗa kan jama'a ba tare da an rufe gaskiya. Wani zai ce ai in kuna wannan bayanai za ku wargaza mutane. A'a, muna son haɗin kai amma cikin faɗin gaskiya, domin gaskiya kaɗai ce take iya haɗa mu. Daga ƙarshe, mai kyamara ya nuna min lokaci ya cika cif. Akwai sifofi guda uku da Ahlus sunna ba su sukaita da su sam sam sam: hasada, alfahari da ƙarya. Allah kai mana garkuwa daga waɗannan miyagun ɗabi'u. Allah ka sa mu cikin jirgin sunna. Allah ka sa mu tsira a duniya, mu tsira a lahira. Allah kai mana gamin katar da sawaba. Allah ka haɗa mu da babban masoyin mu manzon Allah. Allah ka taimaki sunnar annabinka da masu taimakonta. Allah ka kare ta, ka kare masu kariyarta. Allah ka shiryar da waɗanda aka dulmuyar a cikin bid'ar kyamar sunna. Allah ka ƙara ɗaukaka addini a wannan ƙasa. Allah ka bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa. Allah ka ba shugaban mu lafiya, ka dawo da shi cikin aminci, ka nuna mana ƙarewa wannan mulki nasa, kai mana wani zaɓi na gari a bayansa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Da saura. Assalamu alaikum.
Malam, tashi tsaye, tashi tsaye.
Muna godiya wa malamu kuma abokin malaman da Dr. Mansur da Dr. Sani da malamin marigayi, Allah ya masa rahama, Malam Jafar Mahmud Adam.